اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan wurin Umari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Litinin 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisin muna tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma insha Allah ta'ala yau ma za mu fassara aya ɗaya ne, ita ce aya ta 155.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tabbas za mu jarrabe ku, bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wal ju'i, da wani abu na yunwa, wa naqsin min al-amwali, za mu jarrabe ku kuma da tawayar wani abu na dukiya, wal anfusi, sannan za mu jarrabe ku da tawayar wani abu na rayuka, wa thamarat, sannan za mu jarrabe ku da tawayar wani abu na yayin itatuwa. Wa bashiri sabirin, Allah ya ce amma ka yi bishara ga masu haƙuri. Wannan jarrabawa idan ta zo, cikin taimakon Allah su za su jarrabawar ba za ta afkar da su ga halaka ba. Allah maɗauki sarki a wannan ayar ya yi amfani da mu'akkidat guda biyu. Farko lamul qasm, na biyu nunut tawkid. Allah ya ce wala wallahi labluwannakum, Allah ya ce wallahi tabbas sai mun jarrabe ku, sai mun gwada imanin ku, sai mun jijjiga ku, sai mun yi testing mu ga suwaye za su yadda da kaddaran mu da wanda ba za su yadda da kaddara ba. Allah ya ce ga ababen da za mu jarrabe ku da su mu gani. Wayannan ababen malamai suka ce su ne ababen da idan suka samu ɗan adam ababen jarrabawa yake gigita shi. Abu na farko shine tsoro. Allah ya ce za mu jarrabe ku da abu na tsoro. Shi yasa malamai suke cewa ɗan adam ya fi buƙatar kwanciyar hankali akan abincin cikinsa. Tsoro ya fi tada wa ɗan adam hankali akan yunwar cikinsa. Tsoro ya fi sa shi a cikin damuwa akan yunwa. Shi yasa Allah ya fara kiran abin da shine babban abin da ya fita ɗan adam hankali, shine tsoro. Malamai suna ba da misalin idan yanzu kana da akuyar da ba ta da lafiya, akuya da ba ta da lafiya, idan ka ba ta abinci, rashin lafiyan zai iya hana ta cin abincin. Za ka iya ganin ta a kwance, ga abincin ka ba ta, ka yi kai ta ci abincin ba za ta ci ba. Idan kai kai ta tashi ta ɗan sa baki a abincin ba za ta iya ba, kuma tana jin yunwa, jiya ba ta ci abinci ba, shekaran jiya ba ta ci abinci ba, yau ma gashi ba ta ci abincin ba, tana kwance, kayi kayi ta tashi taki. Amma idan za ka ɗauko kura ka ɗaure a gefenta, kanka an za ka ta miƙe. Za ta nemi ma wannan jinyar ta rasa, don tsoron da take ciki yanzu ya kawar da jinyar, ya kawar da yunwar. To tsoro ya fita da ɗan adam hankali akan yunwa. Shi sa Ubangiji da yake goranta mutanen garin Makka sai ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Malamai suka ce anan Allah madaukakin sarki da ya fara kawo yunwa ba wai dan tsoro ya fi yunwa bane, sai na goranta musu ne akan ababen da da su yi babban matsalolinsu, Allah madaukakin sarki ya samu musu waraka daga wannan. Nan ba an ɗauko abin da shi ne mafi girma akan wanda ya kai shi girma, ana magana akan ba da labari, saboda ai labari Ubangiji yake bayarwa. To tsoro ya fita da wani adam hankali akan yunwa, sai Allah ya ce za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i, Allah ya ce kuma za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa, ƙarancin abinci da rashin isasshen abinci da kuma ma rashin abincin gaba ɗaya. Wani ismi min al-amwal, Allah ya ce kuma za mu jarrabe ku da tawayar wani abu na dukiyarku.
In ma dai dukiyar Allah ya hana ka tun a karan farko ya zama ba ka da shi, ko kuma kana da dukiyar amma Allah ya kawo jarrabawa salwanta samu dukiyar. Wal anfus, Allah ya ce za mu jarrabe ku da wani abu na rasa rayuka a babin yaƙe-yaƙe da mace-mace haka kawai da annobobi da ababen da za su ci rayuka da yawa a lokaci guda. Allah ya ce za mu jarrabe ku. Wannan abin ya faru a garin Madina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo Madina a karan farko, garin asali yana da wani matsala tashi. Galibi idan ka zo garin Madina sai ka rashin lafiya, mafi yawa sai ka rashin lafiya. Shi yasa lokacin da Sina Abubakar Siddiq ya zo da shi da Sayyid Bilal ibn Abi Rabaha sun dinga ta fama da jinya wadda har suka dinga yawancin waƙoƙi cewa ina ma a ce za su ga izkiri, ina ma a ce za su ga dutsunan garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga irin halin da sabon suka fara na jinya, manzo Allah ya roki Allah, Allah ya ɗauke ciwon a garin Madina ya maida shi bayan gari. To wanda ya sa mai samu sauƙi. Amma duk da haka in ka shigo Madina a karan farko, farkon zuwanka sai ta yi testing ɗinka ta gani shin imaninka lafiya ne ko baragurbi ne. In lafiyayye ne za ka haƙura ka zauna har ka warke, idan ba lafiya ne kuma za ka bar garin. Munafiki kuma in dai ba ɗan Madina ba ne ba ko ya zo zafin garin Madina ciwon Madina sai ya kore shi. Wannan kuma baiwa ce Ubangiji ya mata a bayan ya ɗauke waccan jinya da maki sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah madaukin sarki ya yi musu. Na daga cikin abin da mutanen Madina suka dinga fama da shi da yake kashe musu mutane shine zazzaɓi. An taɓa yin wani zazzaɓi a garin Madina da idan ya shiga da zai yi wuya ka shiga gida baka samu 3/4 mutanen gidan na kwance ba. Sai ga duk mutanen ba wanda zai tallafa wa kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda zazzaɓi ki ta kashe mutane a gida ɗaya, sai ka samu ya kashe rabin gidan, wani ya kashe 2/3 gidan, wani ya kashe kusan mutanen gidan gaba ɗaya. Mutanen garin Madina suka dinga roƙon manzo Allah ya addu'a, Allah sarki ya yi musu wannan annobar. Manzo Allah ya yi addu'a, Allah sai nuna mishi zazzaɓin asurar wata mace. Manzo Allah ya ce ki fita a nan garin, ki tafi can bayan gari, ki je can ki rayu. Shi ta fita ta bar bayan gari, tana fita a garin duk mutane cikin taimako Allah suka warke. To da haka Allah ya tsoron ya jarrabe mu da mace-mace. Wata marat, Allah zai jarrabe mu da tuwon yayin itatuwa, ko dai a samu fari amfani ya ƙi asali, ko kuma amfanin yayi Allah ya kawo rana, rana ta ƙona, ko kuma Allah ya kawo ja'iha, shine cutar da ke kama amfanin gona. Za a ga gashi na amfanin gona yayi masha Allah, amma kuma sai ciwo ya zo ya kama shi, amfani ya ƙi nuna, ko ya nuna duk sai ya lalace zama bai amfani ba. Allah zai jarrabe ku da wannan. Sai Allah ya ce to amma duk da haka wa bashiri sabirin, Allah ya ce sai na jarrabe ku, saboda a cikin jarrabawa akwai alkhairi gare ku, akwai kafara zunuban ku, akwai daga darajar ku, akwai kuma maida muku abin da kuka rasa yau da fi shi alkhairi. Amma wanda za su mori wannan su da suka yi haƙuri, ba su yi kakaci suka yi surutai suke ganin Allah ya musu laifi ba. Imam Al-Qasimi a cikin sharhin da a cikin tafsirin sama Hasil Ta'wil, mujallad na farko shafi 487, ya ce wannan maganar asalin ka kula tana magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ayar da muka karanta a baya, ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala wa inna Allaha ma'as sabirin. Ko ya ku da kai imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da yin sallah. Wannan khitab din na sahabbai ne, da sahabbai ake yi, da aka jerin gwanan ayoyin sun biyo bayan waccan ayan ne, da aka da sahabbai ake, amma kuma ta shafi wasu wadda ba sahabbai ba ma, wadda suke da imani suka miƙa wuya ga Allah. Yace kuma musamman wannan ayar ta shafi wadda suke kira zuwa ga addinin Allah, malamai da ɗaliban ilimi, ayar ta shafe su saboda irin gwagwarmayar da sahabbai suke na yaƙi da Allah madaukin sarki ya magana akan wanda suka mutu cikin sahabbai, wala taqulu man yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ya ce kada ku dinga cewa wanda suka mutu cikin sahabbai sun abin nan wanda suka rasa rayukansu a filin yaƙi matattu ne. Allah ya ƙara yayyu ne, amma ku ne ba ku sani ba. Da haka magana ce akan sahabbai da suka fita yaƙin Uhud da Badar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka tunda sun fita jihadi, dukkan wani mutumin da ya ɗauki layin taimakon addinin Allah to ya sani shi ma wannan matsalar ta shafe shi. Za a iya samun tawayar tattalin arzikinsa ya ragu, za a iya samun tsoro a rayuwarsa, za a iya samun yunwa a rayuwarsa, za a iya samun kasuwanci shi na ci da baya, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yaƙe-yaƙen da suke fita tsoro ya same su, yunwa ta same su, tawayar tattalin arziki ya same su, Amfanin gonar su ya lalace, suka ma rasa rayukansu, duk ya samu sahabban manzo Allah saboda yaƙe-yaƙe da suka fita. To duk wanda ya ɗauki tafarkin taimakon addinin Allah, to shi ma inda matsalolin suna tare da shi. Imam Al-Qasim yake cewa a dukkan mutumin da ya tsaya mai da'awa ka'in da na'in, to ya shirya wa'annan abubuwan a rayuwarsa ko kuma wani sashin su siyasa ne shi. A lokacin da mutane suke iya fita su nemi abinci daga safe har dare, sun fita suna fafutukan neman kuɗi, ana ta hada hadan ya za a tara dukiya, to kai kuma malami kana nan kana bincike, kana nan kana karatu, da daddare kana nan kana karantarwa. Kaga lokacin da mutane suke tafiya neman kuɗi, kai kana karatu da karantarwa. Lokacin da suke zuwa suke samo kuɗi, kai baka samu kuɗi ba, kana nan kana karatu da karantarwa. Da haka za a samu tawaya dama a ɓangaren tattalin arzikinka. Da haka wannan yana nan a cikin dukkan wanda suke taimakon addinin Allah. Sannan yake cewa Allah madaukin sarki ya gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ababen ne ba su ma faru ba tukunna, amma saboda idan sun faru ba zai tada musu hankali sosai ba, tunda dama Ubangiji ya gaya musu abin zai faru. Abin da kake tsammanin faruwarsa bai gigita ka in ya same ka sama da abin da baka tsammanin faruwarsa. Allah ya gaya musu cewa zai jarrabe su da tsoro da yunwa da tawaitin arziki da mace-mace da kuma 'ya'yan itatuwan su za su lalace. Allah ya ce dama zan jarrabe ku, da haka idan sun gani ba zai kiɗi masu ba, dan Allah ya gaya musu abin zai faru. Allah ya gaya musu ne saboda idan ya faru kada kiɗi masu. Imam Qasim yake cewa idan muka zo babun tsoro, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fuskanci matsaloli masu ɗimbin yawa. Dan aya tana magana akan sahabbai, ko da kuwa ta shafi wasu wanda ba sa, amma aslan ayar tana magana da sahabbai. Yace kaga sahabban manzo Allah sun fuskanci kalubalen tsoro tun suna garin Makka. Duk wanda ya musulunta, na sha gaya muku malamai suna kwatanta musuluntan mutum a garin Makka a kamun a hijira ta farko zuwa ƙasar Habasha, kama a baka garwashin wuta ne a ce ka riƙe da hannunka har ya huce a hannunka. Haka suke tsorata, wanda za a kashe a kashe, an kashe baban Ammar Yasir, an kashe mahaifiyarsa Sumayya, an caka mata mashi al'aurarta ta mutu, an azabtar da na azabtarwa, an ɗaure da ɗaurewa, an daki na daka, an kashe na kashewa, an kori na kora. Wannan tsoron Allah ya ce dama yana nan sai ya same ku, kada ku yi tsammanin ba zai same ku ba. Da aka sahabbai sun fuskanci wannan tsoron. Da suka tafi ƙasar Habasha, nan ma dai ba su tsira daga tsoron ba, sun fita a wani tsoron ne suka faɗa wani tsoron, saboda sun je garin da ba nasu ba, kabilar da ba tasu ba, mutanen da ba irin mutanen su ba, duk da suna jin yaran su, amma sai sun tarar da wata sabuwar rayuwa ta musamman. A suna cikin wani ɗarɗarɗin sarkin garin ya ga mutane baƙi da an sun ya san dai yawan sunan alama ko rusu aka daga garin su, suna cikin wannan tsoron kuma sai ga tawagar sa Amr sun zo. Nan ma suka sake tayar da sabon tashin tashina. Nan ma suka ƙara shiga tsoro, su Jafar yana da tsari, tsoron su ya ƙara ƙaruwa. Daga ƙarshe Allah ya kawo musu mafita. Suna nan a cikin wannan hali suka ji manzon Allah ya ma bar garin Makka ya koma garin Madina. A garin Madina da aka koma, wani sabon tsoro ya sake bullowa, shine mutanen garin Makka sun fara shirin kawo manzon Allah da mutanen garin Makka yaki. Su mutanen garin Makka sun karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai.
Madina.
Afwan, mutanen garin Madina sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ana zaune kuma sai suka fara jiyo labarin yaƙe-yaƙe sun fara tunkaro garin su. To waye zai biya karɓa kuntanka kuma ce yaƙi ya fara tunkaro shi? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya san wannan abin zai faru, ya ce za ku mubaya'a da cewa za ku bani kariya, da za ku ba ƴaƴanku da matanku da dukiyoyin kariya kan wani kan mubaya'a. Akan wanda yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka agreement da shi ya koma garin Madina. Amma duk da haka, ai idan aka ce yaƙi, ka san wanda yake salwantar da rayuwa, ba wanda zai so ya je garin mutane a ce sanadiyar zuwan sa gashi garin ya barki da yaƙi. Nan ma aka fara farawa wani tsoro. Ana cikin wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji labarin Abu Sufyan da ayarin shi za su wuce da kaya sun siyo daga ƙasar Habasha. Manzo Allah ya ce mu je mu tare su, mu ƙwace dukiyar da suka ƙwace mana a garin Makka. An fita da nufin a ƙwace kaya da mutanen da ba su wuce 313 ba, kawai sai Abu Sufyan ya ji labari, ya kewaye garin Madina hanyar da su manzo Allah suka datse. Mutanen garin Makka sun ji labari, suka ɗebo sojoji mayaka mutum 200,000 suka tunkaro garin Madina da yaƙi. Aka zo aka haɗa a filin Badar, wanda shi ne fa yaƙin da mutum 313 suka yaƙi mutum 1,200. Ka gaya min wani tsoro ne mutum zai saboda wannan tsoron.
An gama wannan, aka shirya lokaci, aka sa yaƙi Uhudu, aka je aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya manya, har a cikin sahabbai Sayyidina Hamza kusan mutum 70. Nan ma tsoro ya ƙara faɗuwa, panic ya ƙara faɗuwa garin Madina, cewa tunda an ci mu da yaƙi a filin Uhudu, yanzu kuma next mun san gari za su tinkaro. Abun kuma da suka yi prediction shine ya faru. Annabi na zaune a cikin gari, kawai kwatsam sai suka ji labarin gafa Ahzab an taho. Wasu malaman tarihi suka ce sojoji da suka taho, wadda aka yi haɗaka da su, sojojin gwalolo na haɗin gwiwa, sun taho sojoji sama da mutum 10,000, wadda kowace ƙabila da ke wannan tsibirin sai da ta ba da gudunmawar sojoji. An zo ne da nufin a tumɓuke garin Madina gaba ɗaya, zama babu ita, babu labarinta. Wadda gaba ɗaya mutanen Madina a lokacin gaba ɗayanta, da mata da maza da mayaka da kowa, ba wuce mutum 3,000 ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu ya za mu yi, ya za mu yi, ya za mu yi? Aka rasa inda za a shiga. Salman al-Farisi ya ba da shawarar cewa mu idan irin wannan yaƙi tun karo da ba za mu iya gaba da gaba da shi ba, tona rami muke a garinmu gaba ɗaya, ta yadda za mu yi rami mai zurfi, mu yi shi mai faɗi, in mutum ya tsalle ba zai tsallakawa ba, in ya shiga kuma zai iya fitowa ba. Tsoro ya ɗumame garin Madina. Manzo Allah da kan shi ne har Allah yake cewa wa balagatil qulubul hanajir, zukata saboda tsoro, Allah ya ce zukata sun bar gurbin su, sun zo makogwar sun tsaya. Wata zunna billahi zununa, Allah ya ce kuna ta zace kala kala game da Allah. Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minu wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce a nan ne muka jarrabu mu'minai, muka girgiza su iya girgizawa. An tsorata iya tsorata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai wuri aka ya kwana 2 3 ba ci abinci ba saboda tsorata, ba wanda yake nan ma ba ci abincin ba. Ana ta tonon handak, ana ta tono, saboda in aka bar sojojin nan suka shigo gari, to an riga an san kwaf ɗaya ne kawai za a karar da mutanen gari, dan ko kaza ba za ta tsira ba. Allah ya jarrabe su da wannan tsoron. Sannan Allah ya jarrabe su da yunwa. Alƙasim yake cewa daga cikin yunwa da same su shine saboda yaƙi-yaƙi da ya zo tun karo su, ana fita a Badar an fada a Uhudu, ana fita a Uhudu an shiga Ahzab, ana fita an tsindima Salasil, an tsindima Hunain, an fada yaƙi-yaƙi sun yi yawa ta yadda sahabbai ba su samu ma damar da za su tsaya su yi kasuwanci ba, ballantana su tara dukiya. Dole abin da kake da shi shi zaka dinga ci a rayuwarka, zara ba ta barin dami, kana ɗiba kana ci, dole kuma arzikinka zai yi baya. Yaƙi-yaƙi da suka dinga yi ya sa har aka wayi gari guziri idan za su tafi yaƙi ma yana fin ƙarfinsu. Akan tura sariya, mayaƙa su tafi yaƙi, kamar yanzu hadisin kifin nan ambar, in ga kun ba ku manta ba, mayaƙan da suka tafi yaƙin, shi kwamandan dabir ɗaya yake ba su, dabir ɗaya za a baka, sa a baki ka dinga tsutsa, ka dinga tsutsa, shi za ka dinga tsutsa. In aka baka dabino ɗaya kuma sai gobe za a ƙara baka dabino ƙwaya ɗaya. Ya ce wani dabinon ma ya zo ya ƙare, muka waye gari ganyen itace muke ci, kamar yadda kasan dabbobi na cin itace. Idan muka yi bayan gari ya kaya, bayan gari mu sai kuma tukur tukur irin bayan garin akuyoyi, saboda abin da dabbobi suke ci shi muke ci. Babu abinci, za mu tafi yaƙi. Manzo Allah dan abin da yake da shi dan dabino aka yi ba mu a jaka, ya ce mu je mu lallaba, dabinon ya ƙare, ga muna cikin daji ba wanda za mu ci, kuma yaƙi za mu tafi. Shine Allah ya fidda mana na ambara ɗin wannan ƙaton kifi, suka ci suka ƙosha, suka yi kiɗi, suka yi nama. To da haka yaƙi yaƙin ya sa yunwa ba su bata ba su sun nemi abinci ba, kuma abin da suke da shi galibi yana ƙarewa. In za a tafi yaƙin ma sai a waye gari babu abin da za a tafi. Wannan ya ja musu yunwa. Sannan kuma Allah ya kawo an samu na usman amwal, tawaya na tattalin arzikinsu, saboda yaƙi-yaƙen da suke bai bas su zauna su yi kasuwanci ba, bai bas su zauna su kula da gonannakinsu ba, bai bas su zauna su kula da dukiyoyinsu ba. Dole kuma dukiyar da ba a kula da ita, ba a tsayawa a tsara ta, a inganta ta, dole za a dinga samun asara da ci baya. Wannan ma ya samu wayannan sahabban. Sannan an samu rayuka, rasa rayuka, tawaya a cikin rayukansu. Wasu za su tafi yaƙi, za a kashe na kashewa, wasu za su ji ciwo, wasu za su samu rauninnika, wasu kuma a tafiya yaƙin ma da suka yi sun bar iyalinsu babu abin da za su ci, yunwa, starvation ya shiga cikin iyalan wasu, a haka ma suka rasa rayukansu. Sai Allah ya ce amma duk da haka, bayan wannan Allah ya ce ga kuma at-tamarat, ɗayan itatuwa na dabilai da ababen da kuke ci, Allah ya ce shi ma za a samu ci baya.
Saboda gonar da ya kamata ka tsaya ka bata lokaci, ka kula da ita, ka gyara ta, ka inganta ta, ka mata bayi, ka kula da abin da zai mata illa ka cire. Ka tafi yaƙi wata 2 baka nan, wata 3 baka nan. Dole amfanin da ake samu a da idan an kula da dabba wajen an kula da shuka, wajen mata kirli da bai mata bayi da mata magani, yanzu duk ba samu wannan gatan ba. Dole yayin itatuwan za su yi baya. Kuma Allah sarki ya kawo musu jarrabawa mata ja'iha. A cikin garin Madina an taɓa yin lokacin da amfanin gona haka kawai aka samu annoba, amfanin gonan ya lalace. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin, yunwa ta ƙaru. Yunwa da ta ƙaru shine an samu inflation, tashin farashin goron, tashin farashin kaya. Saboda da garin mutane ne kaɗan. Zuwan manzon Allah da sahabbai da kuma wanda suka dinga cincirindo su ma suna hijira suna zuwa, kaga dole yanzu yawan garin zai ƙaru, abincin da yake garin kuma bai ƙaru ba. To dole za a samu ƙarancin abinci, ƙarancin abinci kuma zai sa dole farashi ya tashi. Nan ne yasa sahabbai suka shiga damuwa, suka ce ya manzon Allah, ka roƙan mana Allah aka sa mana farashi. Manzo Allah sai ce Allah wal musa'ir, Allah shine zai farashi, ku yi haƙuri. Mutum ba zai sa dukiyar shi siyo kaya, ni kuma in zo in ce masa ya sai da a farashi kaza in sa shi asara ba. Ba zan je gaban Allah wani ya ci kuma yana tuhuma ta da na cutar da shi ba. Ku yi haƙuri, Allah ne mai farashi. Nan ma aka samu talauci saboda abinci ya tashi, ga mutane sun yawa kuma abinci bai karu ba. To Allah madaukakin sarki da ya ga wayannan ababan, bayan ya lissafa musu, Allah sai ya ce wa bashiri sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Wannan abu a farar da zai wuce, abu bai yi nisa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Abubakar Siddiq ya zama mulkin sa, sai na Umar ya karɓi mulki. Sai da aka waye gari a garin Madina ana da dukiyar abinci a baitul mali, ana da kuɗaɗe da kayan abinci a stores, ana da kuɗi a finance. Za a kira mutum a ce kana da buƙata, ce bai da bukatan komai. Allah ya kawo futuhat, an samu arziki, an samu dukiya da aka yi haƙuri an ci gajiyar abin. Shi yasa manzo Allah ya ce babu wani mutumin da ya musulunta face Allah madaukakin sarki sai da ya maida masa abin da ya kashe a cikin addinin musulunci da abin da ya asara, banda sai na Bakar Siddiq shine kadai wannan Allah ne zai biya shi. Amma duk wani abu da kashe, Allah ya ce su yi haƙuri, Allah sai ne mayar musu har da ninkin ba ninki ma. Abdurrahman ibn Auf an wayi gari da aka kawo masa abinci kala kala, kawai sai fashe doka ya ce dan uwana Mus'ab dan gata ne, mutum ne mai dukiya, mahaifiyar shi mai dukiya ce, mahaifinsa mai dukiya ne. Kaya a rana sai sa kaya kala uku, ya sa da safe kala daban, da rana kala daban, da daddare kala daban. In ya wuce a cikin layi, mutane mata da ke cikin gida suna gane cewa ya wuce. Amma da ya musulunta sai da ya rasa komai, iyaye suka ƙwace komai, sai da aka waye gari da za a binne shi, mayafin san an ja kafa sai ya buɗe kan san an ja kai ya buɗe mai kafa. Amma ya ce gani yanzu Allah ya ba mu wadata, Allah ya ba mu arziki, abinci ma kala kala ake kamun gabana. Azumi ya buɗe baki fashe da ƙwaya kasa abincin har ya wuce. Da aka yi haƙuri, Allah madaukin sarki ya kama fita. Abin yana buƙatar haƙuri ne. A nan Allah sarki ya keɓanci abin da zai kira na dukiya da athimar, saboda ana magana da mutanen Madina a lokacin da ayat take sauka, babu abin da mutanen Madina suka riƙa a matsayin source of income ɗinsu sai noman lambu. Shi yasa Allah ya ce wa naqsin min al-amwali wal anfusi, sai ya ce wat thamarat, ƴaƴan itatuwa, saboda ma'abuta lambu ne. Allah madaukin sarki ya fito da wannan magana ƙarara cewa da sahabban annabi ake, saboda yaƙe-yaƙe da ke gabansu da su ake yi. Ko da ko ayar ta shafi gama gari, amma dai aslan su ne ake magana a kansu a wannan ayar a cikin suratul Muhammad a 31.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, tabbas za mu jarrabe ku ne. Da me za a jarrabe mu? Da me za a jarrabe sahabban? To shine abin da Allah ya lissafa maka a Bakara ta 155. Jarrabawar gata nan, jarrabawar tsoro, yunwa, tawayar dukiya, tawayar 'ya'ya, tawayar 'ya'yan itatuwa, su ne jarrabawa da Allah yake faɗa zai jarrabe su a cikin suratul Muhammad. Allah ya ce za mu yi haka ne hatta na alamar mujahidina minkum. Allah ya ce muna so ne mu san, mu bayyana Wadda suke masu jihadi na gaskiya a cikin ku, muna so mu bayyana su mutane su gansu. Wasabirina, muna so mu bayyana masu haƙuri a gansu. Wa nablu akhbarakum, Allah ya ce kuma za mu jarrabi labarin ku, mu gani shin idan jarrabawa ta zo akan ɗauka addinin Allah, za ka yi haƙuri da tsoron da za ka shiga, yunwa da za ka shiga, dukiyarka da za ka rasa, ‘ya'yanka da za ka rasa, ranka kai karan kanka ma, ranka ma za ka rasa, amfanin gonanka za ka rasa. Shin za ka iya ba da waɗannan ababen dan addinin Allah ya ci gaba ko ba za ka iya ba? Allah ya ce wannan muke so mu bayyana mutane su gani, za mu tantance wanda za su iya da wanda ba za su iya ba. Idan a baki ne, ai kowa ma zai iya faɗa. Idan a baki ne, kowa ma zai iya faɗa, amma sai an zo aiki, implementation, shine yake nuna cewa eh, za a iya, a'a, ba za a iya ba. Imam Malaki al-Misri yake cewa wannan aya fa abin da take nuna mana shine ba fa dan mutum ya yi imani, ya yi gina bautan Allah 100% safiya da maraice da kore yaushe baya da aiki sai bautan Allah, ya yi imani imani da gaskiya, ya yi tsammanin cewa wai tunda shi bautan Allah yake ba zai talauci ba, ba zai samu jarrabawa na tsoro ba, ba zai samu jarrabawa na mutuwa ba, ba zai samu jarrabawa na tare ƙarancin arziki ba, dan saboda ya yi imani da Allah, ai Allah maɗauki sarki ba zai jefa shi a cikin waɗannan ababen ba. A'a, yake cewa Allah yana gudanar da abubuwansa ne da sabubba da kuma ƙaddarar da ya ƙaddara wa bayi. Kaga ai za ka yi tunanin cewa a tunanin irin naka, za ka yi tunanin cewa tunda ina bautar Allah, ni ba na Allah shirka, ai da bai kamata a cikin dukiya ta an samu kayantar arziki ba, bai kamata in samu kaza ba, mu musulmai ne, ga can arna suna ta arnanci amma sai fi kwanciyar hankali. A'a, shi sunnar Allah madaukakin sarki shine yana so idan ya jarrabe ka, jarraba wannan lada kake samu, yana kankare maka zunubai ne, sannan kuma yana ɗaga darajarka, sannan kuma idan ka ci jarrabawar kana samun abin da ka rasa a jarrabawar ninkin ba ninkin nisa. Allah ya sa mu fahimta. Da haka wai dan kayi imani ba za ka ci Allah ba zai jare ka, dan imanin ka bai kai sahabbai ba, imanin ka ba zai taba kai nasu ba. Shi yasa aka ce kai imani ma irin nasu, fa in amanu mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. To su da aka ce kai irin imanin su ma Allah ya jarrabe su wayannan, ballantana kuma kai. Sannan kuma idan da Allah ya ce wa sabirin, kai bishara ga masu haƙuri, ba fa ana nufin dan an ce ka yi haƙuri ya zama jarrabawa za ta same ka ba za ka shiga baƙin ciki ba, ba haka ake nufi ba. Idan na tsorata, abu ya wani tsoro ya zo ya firgita ni, ba za a ga hankali na ya tashi ba, sai a ce wani baka da haƙuri. A layin tashin hankali, hankali na ya tashi daban, shi kuma layin haƙuri daban. Idan an mun mutuwa, in shiga damuwa, in zub da hawaye, wannan baya daga cikin kore haƙuri. Na samu karaya a cikin arzikina, in shiga damuwa, in ji ba daɗi, hankali na ya tashi, wannan baya daga cikin abin da yake kore haƙuri. An gane hausan nan? Da aka wannan ababen da aka lissafa ba ana nufin wai dan abu ya same ka na jarrabawa a ga hankalinka ya tashi, a ga ka shiga damuwa, wannan shi ke kore haƙurin ba. A'a, shi haƙuri shine ka mai da lamuran zuwa ga Allah. Shi ayar da za mu karanta gobe, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko kai istirja'i, damuwa tana nan, amma ka mai da lamuran ga Allah. Abu na biyu shine kada ka tsaya kana ta kakaci, kana ta surutu, ya Allah zai min haka, Ubangiji ai bai kamata ni ya jarrabe ni ba, ina fa qiyamul layli, ina fa karatun Qur'ani, ai bai kamata a ce kaza ya same ni ba. A'a, ka yi haƙuri ka mai lamuran ga Allah, kuma ka dage roƙon Allah ya kama ka fita. Amma wannan damuwar a cikin zuciyarka halitta ce, ba wani abin da ka sa kanka ba ne. Haƙuri shine daure ka ci jarrabawar, kada ta sa ka yi surutai game da Allah. Wannan shine haƙurin. Jiya da muke magana ko shekaran jiya akan haƙuri, mun ce haƙuri kala uku ne. Akwai as-sabru fi da'atillah, as-sabru fi inda fi ma'asillah, as-sabru inda qada'illah. Dole za ka yi haƙuri bisa abin da Allah ya jarrabe ka. Ba a ce kuma ba za ka shiga damuwa ba. Ita damuwa wani abu ne na ɗabi'a da Allah ya sa a jikinka, amma daure ka jajirce, ka jure, ka ta roƙon Allah har Allah ya kama ka mafita. Wannan shine haƙurin. Kada ka yi ƙaran Allah wajen wai, kada kana ganin Allah ya manta da kai, kada ka fiye yawan surutu, wannan shine ba kai haƙuri ba. Amma damuwar zuci wani abu ne da kai ba za ka yi tunkuɗe shi ba, halitta ne a jikinka.
Misali, akwai hadisin Anas dan Malik, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1275, yana Muslim Imam Ahmad, hadisi na 12275. Na Anas yake cewa shahidna binta li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun halarci jana'izan yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta rasu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun ala qabri. Anas ya ce sai na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a bakin gabar kabarin. Kala Anas yake cewa fara'aitu ainihi tadma'an, ya ce sai na ga idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Alaman damuwa ko farin ciki? Damuwa. Faqala manzala sai ya ce hal minkum rajulun lam yuqarif laylata, shin a cikin ku bayan an gama tonon kabarin, manzala sai ya ce shin a cikin ku akwai mutumin da bai kusanci iyalinsa ba a jiya da daddare? Faqala Abu Talha ana. Abu Talha sai ce gani ya ma'aikin Allah. Qala fanzil, manzala sai so ka shiga cikin kabarin a miƙa ma gawan. Fa nazala qabriha, Abu Talha sai ya shiga cikin kabarin aka miƙa masa gawar. Amma annabi yana ta zubar da hawaye. Wannan ba shekin da manzon Allah bai yi haƙuri ba, ita damuwar daban, dan halitta ce a jikin, kamar tsoro ne da Allah ya ce qala la takhafa inna ma'akum asma'u wa ara, kada ku tsorata ya Musa da Haruna. Wannan ɗabi'a ce ta halitta, ba ka da wani compromise kanta, ba ka da wani iko, ɗabi'a ce ta halitta. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa wannan matar Ummu Kulsum ce, matar Sayyidina Uthman, Ummu Kulsum ce. To ya aka yi aka ce kuma ita kaɗai ce matarsa a lokacin, ya aka ce ya Usman bai shiga kabarin ba? Kina a daren jiya Usman ya tara da mace? Suka ce ƙwarai, saboda yana da baya, yana da kuyangai, ita da yake ba ta da lafiya, yana dama ya tara da kuyangarsa, da haka ya tara da kuyangar shi ce a jiya da daren, shi yasa shi bai shiga cikin kabarin ba. Wasu kuma suka ce a damuwar da Sayyidina Usman yake ciki shi yasa ma an san ba zai shiga ya karɓi gawarta ba, shi yasa shi ba a ma sa shi a lissafi ba. Wannan hadisin Ibn Hajar yake cewa fihi jawazul buka, yana maka halaccin kuka idan ka shiga damuwa. Wannan kuma bai kora haƙuri, ba za a ce dan an maka mutuwa ko wani abu na jarabawa ya same ka ko wani abu na kunci ya dame ka an ka zubar da hawa ya ce a fa Allah ya ce wa bashiris sabirin, a cewa kai ba ka da haƙuri. A'a, wannan ba layin haƙuri, wannan layi ne na damuwa a babun halittar ka na ɗan adam. Sannan wani hadisi yake nuna mana halaccin namiji ya karɓi mace shigar da ita kabarinta akan mata. Idan mata za su yi ba haramun ba ne, amma an fi son maza su yi saboda maza suna da ƙarfin zuciya da haƙuri da juriyar da za su iya karɓan gawa su sa a cikin rami. Mata ba su da wannan ƙarfin zuciya, amma idan mata za su iya babu laifi mata su karɓi gawa su sa a cikin rami, babu komai. Sannan wanda yake nuna maka kuma idan aka samu ɗan uwan mace a waje idan ta mutu ga ɗan uwanta, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifin Ummu Kulsum ne, sai na Usman mijinta ne, amma Abu Talha ya shiga kabarinta aka mika masa gawar ta sa ta rami. Wanda yake na halaccin mutane da ba dangin mamaciya ba, ba makusantanta ba, su sa ta rami. Sannan yake nuna maka kuma idan aka je tonan kabari, wani abu da har yanzu sunnan nan bata ratsa mu ba. Wallahi abin da muke a makabarta da abin da muke da aka je binne gawa ba sunar ma'aiki ba ne, bid'a ce. A ƙa'idar musulunci idan aka je binne gawa, idan ana tonan kabari, iya dangin gawar, makusantanta, waliyan gawar su suke zuwa kan kabarin, su za su tona kayansu, su za su gyara kayansu, su za su karɓi kayansu, su ɗauki gawarsu su sa a rami. Kai idan aka zo aka suka binne, sunnar Manzon Allah shine idan an gama binnewa sai ka taso ka ɗebi ƙasa tuyi uku ka zuba a kan kabarin, ka tsaya ka mata addu'a. Abin da muke na aka je kan kabari ka ga mutane 500 a kan kabarin ana ta surutu, wane to ni gane can mana gane bai yi ba ɗan kaɗan buɗa sake wurin, ana ta surutu a kan kabari. Wallahi ba sunna ba ne. Idan aka kai gawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya inuwa suke nema su kuma su zanna. Iya wadda waliyan gawan iya su ne suke zuwa kan kabarin, mutum huɗu biyar su za su yi kayan su su gama, sai an gama ku tashi ku zuba ƙasa ku yi addu'a. Wannan kuma yasa malamai suke cewa yin haka yana da alfanu sosai. Kaga lokacin da ake naɗe gawa a cikin likafaninta, ai ba a sa mata kaya. Daga fa likafanin ba sai jikin gawa.
In 'yan tsautsayi ya sa garin sa gawar likafanin zai buɗe, wani abu na jikinta ya bayyana, to wani wadda ba waliyinta ba kuma jibincin lamarin gawan baya ganin abin da bai dace gani a jikin gawa ba. Babanta ne, ɗanta ne, wanta ne, kaninta ne, baffanta ne, kawunta ne, su biyar su shida ne akan kabari, su suke abunsu. In yanzu garin sa ta arami likafani ya yayi, wani abu na jikin gawar mace ya bayyana, akwai abin tashin hankali? Babu. Amma lokacin da yanzu ga 'yan uwan kuma sai garin sawa sai da kafani ya buɗe, ita a tsayancin gawa ya bayyana, 'yan uwan gawan za su shiga tashin hankali. Da haka ka'idar musulunci shine iya wadda abin ya shafa su ake so su tsaya su binne gawarsu. An fahimci? Akwai riwayar Anas ɗin, ita ma tana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1303, tana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 2315, suna Abi Dawud, hadisi na 1126, Imam Ahmad a cikin Musnad, hadisi na 1314. Anas yake cewa da kan nama a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Yusuf al-Qayyim. Mun shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abu Yusuf al-Qayyim. Abu Yusuf wani makeri shi al-Qayyim, wani makeri ne yana garin Madina. Wa kana zikiran li Ibrahim, ya kasance mijin mata mai shayar da Sayyidina Ibrahim dan ma'aiki da Qibtiyya, dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne ba dan na Khadija ba. To lokacin da aka haife shi, ita wannan matar Abu Yusuf al-Qayyim ɗin maƙerin ita take shayar da shi. Da yake su Laraba ɗabi'a shi ne aka haifi yaro mace ta mama ta haife shi ba ta shayar da shi, suna ba wa mace daban ne ta shayar saboda alfanu kewa da malamai suka lissafa. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu Ibrahima fa qabbalahu wa shammahu. Manzala da suka shiga gidan matar, sai manzala ya ɗauki ɗan shi Ibrahim ya rungume shi, ya sumbance shi, manzala ya shinshina shi. Wannan shine tarbiyyar musulunci. Idan kana da ɗa, na daga cikin abin da ake so ka masa shine ka dinga ɗan ɗaukan ɗanka kana rungumarsa. Yana kawo ƙauna da soyayya da tausayi tsakanin uba da ɗa. Ana so ka dinga sumbantan yaro, yana ƙara ƙauna tsakanin uba da ɗa. Ana so ka dinga shinshina jikin ɗanka, shi ma yana kawo ƙauna tsakanin uba da ɗa. Shi yasa wani balaraban ƙauye ya taɓa zuwa ya ga manzo Allah yana tsaye, sai ga Alhassan ibn Ali ya zuciya. Manzo Allah sai sumbance shi, sai ce manzo Allah, a tuqabbilu sibyanakum, kuna sumbantan yaran ku? Manzo Allah ya ce a'a. To me zai hana shi? A'a, mu kan ba ma yi. Manzo Allah ya ce to ya zan yi da ku idan Allah ya zare rahama da tausayi cikin zukatanku? Wannan hadisin kaga Fadlullahi Jilani da yake hadisin na cikin Adabul Mufrad, a cikin Fadlullahi sama shirin Adabul Mufrad yake cewa kenan wanda baya tausayawa ƴaƴansa, baya sumbantan ƴaƴansa, baya runguman ƴaƴansa, baya sa ɗan shi a jiki, alama ne cewa bayi da tausayi, bayi da jin kai. Allah ya zara tausayi da jin kai cikin zuciyarka. Da haka ɗanka so ake ka dinga jin shi a jiki, musamman ƙarami, ka sumbance shi, ka shinshina shi, ka rungume shi, ka dinga masa kiss. Amma masana lafiya mu'asirun na zamani suna cewa idan kana da wani cutar da idan kana sumbantan yaron zaka iya sa masa cutar. Har suna cewa ma in za a sumbanci yaro ba a so a sumbance shi a baki, saboda kai kaga kana da wasu miya bacteria ko viruses a jikin leɓenka, ka zo ka sa wa yaron kana ta masa, shi kuma yaron fighting mechanism abin da shi immune system shi bai da ƙarfi. Idan wannan virus sun suka fita daga bakinka suka shiga bakin yaron, can sai yaro ya fara mura. Musamman ma idan mutum na fama da flu, irin mura, ba a so ka dinga sumbantan yaro a baki saboda za ka iya transmitting masa wannan. Amma kamar su kumatu, kamar su wuya, tsakanin nisa kafin virus ɗin ya ji ma zai iya mutuwa. Shi ne Anas yake cewa da muka shiga mun fito can daga baya, sun malakanna alaihi ba'ada zalik, bayan nan muka sake shiga gidan mutum, wa Ibrahima ya judu bi nafsihi, sai muka tarar da sayyidina Ibrahim yana ta fama da kansa, alama rai zai fita, ran yana ƙoƙarin zai fita, shi Ibrahim yana kwato ran, ran yana so ya fita yana kwato ran, yana so ya fita yana kwato ran. Fa ja'alat ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tajifan, sai kawai sai maga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idanun shi masu albarka su fara kwararar da hawaye. Fara da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf sai yake cewa wa anta ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kai da kanka da kake cewa mu dinga haƙuri, kuma kai da kanka ne za ka yi kuka? Haba ya ma'aikin Allah, za ka zige hawaye? Fa qala ya ibn Auf, manzala sai ce ya kai Abdurrahman ibn Auf, innaha rahmatu, ai wannan hawayen da kake gani jin kai ne, tausaya masa nake, Saboda na ga halin da ya shiga na fitar rai, akwai wahala, akwai wahala, tausayin shi nake ji. Kuma atba'aha al-ukhra, can bayan hawayen ya zuba zir, kawai sai ga wani ma ya sake biyo baya. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce inna al-ayna tadma. Manzala sai ce idanuwa suna zidda hawaye, wal qalba yahzan. Kun ji? Rai, zuciya tana baƙin ciki. Wannan baƙin ciki saboda an maka mutuwa da shiga damuwa ba shi ne yake nuna baka da haƙuri ba. Sai manzo Allah ya nuna mana abin da zai nuna baka da haƙuri, sai ce wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Amma ba za mu yi magana ba ko da muna cikin damuwa, ba za mu yi magana ba sai abin da mun san zai faranta Ubangijinmu, zai yarda da Ubangijinmu. Kenan rashin haƙuri shine abin da zai fusatar da Allah. Amma dan ka shiga kunci, ka shiga damuwa, ka mu ɗinka ya ɗan canza saboda an ma mutuwa ko kai asara, wannan ba shine baka yi haƙuri ba. Amma ka faɗi abin da zai fusatar da Allah, abin da ba zai gamsar da Allah ba, zai yarda Allah ba, shine baka da haƙuri. Ka dinga na shiga uku, na lalace, na shiga tara, a bar mu tafi tare, na shiga uku, na lalace. Na sha ba ku labarin cewa a bar mu tafi taron nan, wallahi da ba tatsuniya ne, fim ne, wallahi fim ne. Idan gama tana a bar tafi tare ba, a ji abin da tare ba, a ramin Allah fim ne. Ni na taɓa zuwa wata mata mijinta ya mutu, muka je za mu ɗauki gawar, tana ta wallahi sai dai abin ne mutane, wallahi ba zan iya ba, shi ne uwata, shi ne ubana, na shiga uku, na lalace, wallahi sai ya ji abin ne mutane. Ana ta riƙe tana kwacewa, aka taru a kanta ana ta kokuwa da ita. Sai na ce mutanen ku ga kun ga saurara, sai na ce masu ɗaukar gawa ku dakata, kai ku sake ta, dala ku sake ta, ku sake ta, kuma kowa yanda ya sake ta. Da haka sai nake cewa to mu tafi. A ba sai mu je mu tare ba, sai ce wata mu je mu ne ku tare, kabarin zai ɗauke ku. Ana sake ta sai ta yi lu, sai ta faɗi. Ta ce ta gama sai zo mu tafi tare. Kawai ta fara zauna a wajen, ta fara burburuwa, tana ta motsa kafa irin na yara, wayo na shiga uku, na lalace, uwata ubana ya rasu, ba kowa ya riƙe ta, ba ta biyo mu ba. Kaga kenan ɗazu riƙe tan da ake da ta kuma sai riƙe ta ne, shi yasa yake cewa ba su tafi tare. Mu je mu binne su tare. To manzo Allah sai to kaga abin da yake nuna baka yi haƙuri ba shine ka dinga surutai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa macen da idan aka mata mutuwa za ta na kiran wai na shiga uku na lalace. Manzo Allah ya ce wannan yar wuta ce. Ranar kiyama Ubangiji ya sa mata rigar wuta, wanda wuta. Saboda kaga ta faɗa abin da zai fisatar da Allah. Amma dan fishi shi sa a ƙa'idar musulunci manzo Allah ya ce idan mace aka mata mutuwa, in dai ba mijinta ba, ba a yi ta wuce kwana 3 cikin damuwa ba. Amma idan mijinta ne an ba ta wata 4 da kwana 10. Amma babanta, wanta, kaninta, musulunci ya ba ta kwana 3 ta yi alheri. Kar ta yi kwalliya, kada ta yi kaza, kada ta yi kaza. Musulunci ya ba ta kwana 3. Kenan musulunci ya san da damuwa, amma shi musulunci abin da baya so shine ka nuna damuwar da za ta fisatar da Allah. Wannan shine rashin haƙuri. Haƙuri shine za ka shiga damuwa amma ka karɓi ƙaddarar, ka yi addu'a, ka nemi taimakon Allah ya baka juriya da jajircewa na cin jarrabawa. Sannan kada ka yi maganganu da za su fusatar da Allah. Manzala sai ce wa inna bi firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Manzala ce mu kuma game da rabuwa da kai ya Ibrahim muna masu shiga baƙin ciki da damuwa. A Allah maɗaukin sarki daga cikin jarrabawarsa ya jarrabi yadda kaga ya faɗan nan, ya jarrabi sahabban kuma yadda Allah ya faɗa wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Mun yi magana akan tsoro. Allah ya jarrabe su da tsoro a Badar, tsoro a Ahzab wanda aka yi tonan gwallo ko tsoro a Uhud. Allah ya jarrabe su da tsoro kala kala. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma gidansa baya kwana sai da mai gadi. Sahabbai suna canjin duty wajen gadin manzo Allah. Daga baya Allah ya saukar da ya yi nabi ya rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tahum wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah ne ko ya ce kowa ya watsi ya bar ƙofar gidana, Allah ya ce zai kare ni, da haka kowa ya je ya kwanta. Amma ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai da Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, manzo Allah ya tsorata saboda tunanin me zai faru a gidan. Annabi ya kasa bacci. Ko ya fara bacci ko sai aga ya firgita ya tashi, ko ya fara sai aga ya tashi, ko ya fara sai aga ya tashi.
A can sai manzo Allah ya ji a waje wani sahabi yana wasa addarsa, yana wasa addarsa. Manzo Allah ya ce wane ne? Sahabin sai ce ni ne wani ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce me ka zo yi? Ya ce ya manzo Allah, na zo ne in yi gadin ka kai bacci cikin walwala, zan kwana a ƙofar gidanka, duk wanda ya zo da nufin zai shiga gidan nan to za mu yi mutuwar kasko ne. Manzo Allah sai to Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ma'aikinsa. Manzo Allah, Aisha ta ce yana yin wannan kwanta ko sai ya fara bacci. Allah yana jaraban su da tsoro. Tsoro na ɗabi'a ne, ba tsoro da yake fitar da mutum a cikin musulunci ko tsoro da ya shafi aqida ba. A babin yunwa akwai ruwayar abin nan Abi Mas'ud, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2081, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 2036, haka Jami'in Tirmidhi hadisi na 1099. Yake cewa ja'a rajul min al-ansari yukanna Aba Shu'aib. Abi Mas'ud yake cewa wani mutum ya zo cikin mutanen Ansar, ana masa kunya da Abu Shu'aib. Faqala li gulamin lahu Qassab, sai ce wani bawansa mai suna Qassab, ij'al li ta'aman yakfi khamsatan minan nasi. Sai ce bawan nasa ka shirya mun abinci da zai ishi mutum biyar na mutane. Fa inni uridu an ad'u an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khamisa khamsati fa inni qad araftu fi wajhi al-ju'a. Ya Allah, ya ce ka shirya abincin mutum biyar, ina son kira manzon Allah ya zama cikwatan na biyar, mutum huɗu da shi manzon Allah na biyar su zo su ci abinci, saboda ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fuskan manzon Allah na gane na jin yunwa. Ina ganin Annabi a fuskar shi na gane na jin yunwa. La ilaha illallah. Akwai ran da sai na Bakar Siddiq ya fito a gida, yunwa ta fito da shi, yana ta kalle kalle, kawai sai ga sai na Umar ma ya fito. Ya Umar, ka kai ci in mu Abubakar. Ya ce mu je gidan manzo Allah ko za mu samu wani abu. A lokacin Abubakar ya ɗaura dutse guda ɗaya a cikin shi, ya masa ya ɗaure shi da igiya ta baya. Umar ma ya ɗaure dutse ɗaya ta baya. Da suka zo gidan manzon Allah fuskar su cike da damuwa na yunwa, suka manzon Allah sallama, manzon Allah ya fito yana ɗan sufe sufe haka. Ce ya dai Abubakar? Sai ce manzon Allah yunwa. Sai Abubakar ya ɗaga mayafinsa, sai manzon Allah ya ga dutse ɗaya. Manzon Allah ya ce Umar kai fa? Umar ya ce manzon Allah yunwa. Ya ɗaga mayafinsa shi ma sai manzon Allah ya ga dutse guda. Annabi sai ya murmushi, da ya ɗaga nashi mayafin sai suka ga duwatsu guda biyu ɗaura mashi saboda yunwa. Kaga nasu play ne ba, shi dutse biyu ma ya ɗaura sallallahu alaihi wasallam saboda yunwa. Manzo Allah ya ce mu je gidan sahabi na wani, yana da dukiya, yana da arziki, za mu ɗan samu abin da za mu ci. Suka je, wannan mutum ya shirya musu abinci, suka ci dabino, suka sha ruwan sanyi, suka ci nama. Manzo Allah ya ce kun wannan ni'imar ɗazu kun zo dukan ku cikin kwaɗaure da duwatsu, yanzu kun kunce dutse kun ci kun gyatsa, wannan ni'imar Allah sai ya tambaye ku gobe kiyama. Aisha take cewa gidan manzon Allah ana yin muna ganin watan sama guda uku, kinan kwana 60 a gidan manzon Allah ba hura wuta ba, yunwa. Akwai da sai na Umar manzon Allah yana kwance a gida suka kawo masa ziyara, ya ce sai muka tarar da manzon Allah kwance kan tabarmar kaba ya tayi shati shati jikinsa. Da muka Umar sai na Umar ya ce leka bayan ƙofar manzon Allah sai na ga dan wani goro, da dan daga sai na ga abinci ne a cikin bai wuce sa'i ɗaya ba, kwano ɗaya kenan. Na ce ya manzon Allah, wannan shine abin da kake da shi? Ce duk ka rayuwata wannan shine abin da kake da shi. Ya ce ya manzon Allah, matan ka tara fa, a kowane gida akwai wannan? Ya ce a'a, duka gidan mata na guda taran da wannan kwano ɗin muka dogara. Akwai yunwa ko ba yunwa? Shi wannan sahabi ya ce ina ganin manzon Allah na gane yunwa tare da shi. Fada'ahu faja'a ma'ahum rajul, sai aika ka kira manzon Allah, manzon Allah ya zo da tawagar mutane huɗu, amma akwai ƙarin mutum ɗaya. Inna hada qad tabi'na. Sai shi wannan sai manzon Allah ya ce wani ka ce mu zo da mutum huɗu da ni na biyar, amma wannan mutumin ya biyo mu. Fa in shi ta an ta'adana lahu fa abillah, idan ka ga dama ka masa izini ya shiga ya ci abincin da mutu, ka masa izini. Wa in shi ta an yarji'a raja'a, in kuma kana ganin ya koma to sai ya koma. Manzo Allah ya ce a, sai mutum ya ce a bal abintu lahu, na masa izini shi ku ci abincin tare. Haka ya shiga aka ci abincin nan da shi. Akwai riwayar Anas dan Malik tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 5381, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 2040. Anas yake cewa qala Abu Talha li Ummu Sulaim, Abu Talha wata rana ya ce matarsa Ummu Sulaim, daga samitu sauta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ifan. Abu Talha ya ce Ummu Sulaim, manzo Allah ya ja musalla, amma da annabi yake jan musalla na ji muryarsa ƙasa ƙasa.
A'rifu fihi ju'a, yace wallahi ina ji na san manzo Allah yunwa yake ji, yunwa ce sa manzo Allah baya ma iya yin karatun sallah ƙasa ƙasa, yunwa ce take damun shi. Fa inda ki min shay'in, shin kina dan wani abu in kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa akhrajat aqrasan min sha'irin thumma akhrajat khimaran laha falaffat al-khubza bi ba'dihi. Sai ta ciro wani ɗan gurasa, busassun gurasa haka da ta yi shi daga alkama, sai ta ciro wani ɗan mayafin ta, himar ɗinta, sai ta naɗe a cikin wannan gurasa, ta natsa wannan gurasan a cikin wannan hijabin nata, sai ta naɗe sashi akan sashi, ta naɗe ta ba wanda zai gane me a ciki. Summa dassatu ta da thawbi wa radatni bi ba'dihi thumma arsala ila nabi. Ana sai ke cewa sai ta bani, ta ce gashi kai riƙe, ka ga wani naɗe a wannan kar ka da hukunci, ga sauran mayafin nawa da ta daura da ba shi riƙe. Sai ta ɗauki sauran mayafin da a madadin ya tare su, sai ta ɗaura wa Anas a kan kansa. Kun fahimci abin da bayan? Fa dhahabtu bihi fa wajadtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjid ma'ahu wa ma'ahu nasu. Anas ya ce ina zuwa masallaci, to shi manzo Allah bai da da mutane. Tace sai ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, amma kuma dokar da mahaifiya ta bani shine in na zo in kira manzo Allah gefe in danka masa, dan mutsaran mutsaran gurasa ne bai wuce mutum ɗaya ya ci ba. To sai na ga manzo Allah kuma a cikin tawaga, ya ce fa kuntu alaihi, sai na koma gefe na tsaya, na yake ne haka ne na tsaya can ina jira manzo Allah ya dan gani, sai in dan masa ishara cewa ya dan zo mu haɗa a wajen masallaci, sai in danka mai in koma gida, annabi ya shiga gida ya ci. Fa qala li rasulullah, annabi sai ya ganna a tsaye, ya ce arsalaka Abu Talha? Anas an ka tsaye tun da zu Abu Talha ya yi ƙoƙari. Fa qultu na'am. Anas ya ce eh, kware da gaske. Qala, annabi ya ce bi ta'amin, da tuwo. Fa qultu na'am, sai nace eh, da abinci ya ko ni. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma to da yake sahabban ma gaba ɗayan su yunwa suke ji, manzo Allah sai ya ce wanda suke tare, kumu, kowa ya tashi, an samu tuwo. To mutum ne ga mutum a hannun Anas, ku tashi, ku tashi, an samu tuwo. Fantalaka fantalaktu bayna aydihim. Ana sai ke cewa manzo Allah sai ya ce ku tashi mu tafi gidan Abu Talha. Ana sai ce ni ma kuma sai na biyo su. Annabi na tafiya, ni na sai ina zuwa gida za a hau da fara cewa ya naje da taro manzo Allah da wannan tawaga. Hatta ji'tu Abu Talha, ya ce sai na yi sauri na samu Abu Talha, na ce ya Ummu Sulaim, na ce Abu Talha, annabi fa ya ɗebo duka sahabbai. Abu Talha shi ma sai ya shiga ya ce Ummu Sulaim, قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس عندنا من الطعام ما نطعمهم. Annabi fa ya ɗebo dukkan mutanen masallaci, ba mu da abincin da za mu ciyar da su. Fa qalat Allahu wa rasuluhu alam. Ummu Sulaim sai ta ce Anas kwantar, Abu Talha kwantar da hankalinka, Allah da manzo sun fi mu sanin me yake tare da mu. Kwantar da hankalinka, kar ka tada hankalinka. In ya zo iya abin da muke da shi iya shi za mu bayar. Shikenan fantalaka Abu Talha ta talaka Rasulullah. Abu Talha ya sauri ya tafi waje ya tari manzon Allah hatta da kala Abu Talha da manzon Allah sai suka shigo gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam halummi ya Ummu Sulaim ma indaki? Manzon Allah sai ce ya Ummu Sulaim, ina tuwon da aka je ki shirya mana, kawo shi. Fa atat bi dhalika al-khubz, sai ta ce Anas ba ni wannan gurasa, sai na bata. Fa amara bihi fa fatta, sai ta samu wannan gurasa, ce ka karya mun wannan gurasa. Ana sai ƙara kakkarya gurasa, dan bushiya ce a kakkarya ta, da aka kakkarya ta. Fa asarat alaiha Ummu Sulaim ukkatan laha fadamatu. Ummu Sulaim sai tana da mai kaman kakiya, sai ta dan zuba, ta dan zuba, sai ya zama kaman dan miya miya. Kaga yanzu ya dan zama dan wani gurasa kaman da miya. ثم قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء ان يقول. Annabi sai ɗauki hannunsa ne albarka ya daura akan wannan gurasa, ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a. Su makala sai ya ci Anas idan li asharati, je ka ce 10 su shigo. Gurasar da bata wuce miliyan 100 ba, ce ne mutum 10 su shigo. Fa da lahu, 10 suka shigo. Fa akalu. Wala idan ka ɗauki gurasa kana ɗauka sai ga wata a wajen, kana ɗauka sai ga wata a wajen. Suka ci hatta shabi'u, kowa sai da ya nak ya yi gyatsa. Sun makara suka fita. Sun makara sai ci eh zan yi asharatin, ci ne 10 su ƙara shigowa. Fa da lahu fa akalu hatta shabi'u sun makara su ma suka ci suka yi nak suka yi gyatsa suka fita, ci eh zan yi asharatin, ci ne 10 su ƙara shigowa. Ana sai ce haka nake irga 10 10 10. Fa akala alqawm kulluhum. Ana sai ce dukkan tawagar sai da suka Ci wa shabi'u, suka ƙoshi. Wal qawmu 80 rajulan, mutum 80 ne, kowa sai ya ƙoshi. Kuma aka bar wa Ummu Sulaim da Abu Talha ragowa, aka ce ku taci, ba zai kare ba. A tonan Ahzab gwalalo kwana 3 ba ci abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ma iya miƙewa ya tsaya saboda kwana 3 ba su ci abinci ba. Ana tonan rami, yunwa ta yi yunwa. Nan ma Ummu Sulaim ta aika ta ce ina da ɗan wani abinci da na ɗan sa a kan wuta, ga nan ɗan miya na, ga nan ɗan gurasa na, a je a gaya su manzo Allah. Annabi shi kaɗai, Anas, je ka samu manzo Allah ka gaya masa a kunnen shi cewa ya zo gidana akwai abinci ya ci shi kaɗai. Anas ya ce manzo Allah, mama ta aiko ni. Game da me? Ta ce maka bayani. Sai manzo Allah ya ce ne sai ce ta ce akwai tuwo amma na ke kaɗai ne, ka zo gida ka ci. Manzo Allah sai ce kowa ya je digarsa, duk kowa ya je tebur da diga, ku zo mu je gidan Abu Talha akwai abinci.
Hai.
Ummu Sulaim ta shirya girki. Sai manzo Allah ya ce ana sai sauri ka ce mata kada ta sauke tukunyar akan wuta har sai na zo. Ba dai akwai ɗan nama nama, ɗan miya miya, ɗan gurasa ba, shi tandar wainan, tandar gurasa kar ta sauke, shi ma tukunyar kar ta sauke, ta jira ni sai na zo. Ana sai sauri ya gaya mata, ita ko ta bar abin da akan wuta. Wallahi inda za a bar shi shekara, wallahi ba zai ƙone ba. Annabi ne ya ce a bar shi ba. Annabi yana zuwa ya ɗauki hannunsa mai albarka ɗaura akan wannan burma akan tukunyar, ya mata addu'a, ya ɗauki hannunsa ya ɗaura akan kaskon gurasa. Manzo Allah ya ce shikenan Ummu Sulaim, aiki ɗaya zan gaya miki, kar ki yadda ki tsallake dokata, wannan tukunyar kar ki sauke ta kan wuta. Kin ji? Ta ce na ji. Kar ki sauke ta ce na ji ya ma'aikin Allah. A nemo tire shi Anas shi ne mutane su shigo, a samu plate na gurasa daban, na miya daban, a dinga zuba mutane su dinga cin tuwo. Kawai sai a ɗebi gurasa a zuba maka, a ɗebo miya da nama a zuba ma, ka ci ka dangwala, ka yi nak, ka ƙoshi, ka fita. Sai a ce wasu masu shigo. Wallahi tawagan nan su ma da suka ƙoshi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki yadda ya faɗa zai jarraba annabi da sahabbai da yunwa ɗin, ya jarrabe su. Aisha take cewa iyalan gidan manzon Allah, iya zaman mu da manzon Allah har annabi ya koma ga Allah, ba mu taɓa cin biredi kamar ka ce gurasa da miya a jere kwana 3 ba. Ta ce ba mu taɓa karyawa da shi ba a rayuwar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa karya da miya da kwana 3 ba. Ta ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi abin da ya fiye so, manzon Allah ya fiye son dafa duka. Mun san dafa duka ba?
Jollof.
Eh, jollof daban da fadika daban ai ko? Eh, amma a Hausa duka muna cewa dai jollof mu, amma da fadika, shi da fadika komai a ƙasa ake ɗaurawa, sai a ɗaura a tukunya. Shi kuma ga ai jollof ana shirya ruwan ne akan wuta sai a wannan. Ka sani ma tsohon mai girki ne. Annabi yana son da fadika, za a haɗa da tattasan, yana son kuma koren tattasai. Mun san shi ai, green pepper. Manzala yana son shi sosai sosai fa, sosai fa. Da haka idan aka gama girkin, ai ka san akwai kanzan ƙasa. Annabi sai an gama kwashewa sai cabar mun kasan kanzan ƙasa wani nawa ne. Manzala sai ya zo kankara da inda yi yana ci, sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yunwa ce yunwa, ya zama babu abinci, yau ba a ci ba, gobe ba a ci ba. Aka ci Aisha, me kuke ci? Ta ce wallahi idan garin Allah ya waye, dabino ne za mu dan ci ƙwaya ɗaya biyu, sai mu bi shi da ruwa, sai kuma gobe. Amma maganar tuwo babu. Matan nan suka ga Aisha ta gaskiya gidan babanta akwai arziki, ba za ta zama gidan manzon Allah da wannan yanayin babun ba. Hafsa ta ga gidan Umar akwai dukiya, ba za ta zama gidan manzon Allah yau an ba a ci ba, gobe ba a ci ba, jibi ba a ci ba. Suka haɗe manzon Allah kai cewa ya sake su kawai su koma gidan iyayensu. Allah ya ce ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ka gaya wa matanka, in kuntum turidna hayatar duniya wa zinataha, in kun kasance kuna son rayuwar duniya da kyalkyalinta da adanta da ƙawarta ne, fata'alaina, to ku zo, umarti kunna, zan jiyar da ku daɗi, in tara muku dukiya, wa kunna sarahan jamila, in kuma sake ku saki na mutuntawa. Amma in kun kasance kuna son Allah da manzo da gidan lahira, to a wannan rayuwar za ku rayu. Allah madaukakin sarki turo manzon Allah sako cewa ka gaya wa matanka, idan kana so dutsen Uhudu a maida maka shi gwal gaba ɗaya ya zama kawai kana bantara ne, kana siyarwa, kana ciyar da iyalanka, a maida maka. Ya ce ya Allah, a bar mu da wannan rayuwar, Allah ƙara mu arziki da gidan aljanna. Sai na manzo Allah ya kira sai na Bakar, sai kira sai na Umar, ya ce ku gaya musu abin da ku gaya musu ji, in sun ji ya zama da sanin su yin sake ku. Aisha ta faɗa, Hafsa ya faɗa, Hafsa ta faɗa. Da yake kusa Umar, sai na Umar mai zuciya ne. Hafsa tana shiru, kawai ya tashi ya fara binta da kutufo, naushi, duka, mai zai bugo ta. Sai ta kuma bayan manzo Allah. Abubakar ma ya tashi ya ce kima bari ki karɓi naki. Duka kuma suka yi bayan manzo Allah suka kuya. Annabi ya ce a ku dakata, kar ku taɓa min mata na, ku dakata, ban kira ku ku zo gidan nan ku yi duka ba, na kira ku ne ku zo ku ji abin da yayanku suka faɗa. Umar sai ya ce wallahi Hafsa, idan annabi ya saki ki, wallahi kar ki je gidana. Abubakar ya ce Aisha, wallahi manzo Allah ya sake ki, wallahi ba gidana ba, nan gidan annabi a nan za ku zauna. Ai gata ne ma ku yi sa'a kuna matan annabi. A ka'idan matan annabi iyayenmu ne, kuma baka yi sai wala tankihu azwajuhum min ba'dihi Abada.
abada.
Ma iyayenmu ne matan annabi, ba a yadda ka aure su ba har abada. Manzo Allah ya ce to yanzu ya suka ce ai manzo Allah dara dam zama daren dam. Allah ya saukar da aya, ya ce to shikenan, za mu ci gaba da zama a haka. A wannan rayuwar da kuke gani, Allah yana ba da misali da manzo Allah. Al-Qurtubi ya ce Allah yana ba da misali da manzon Allah saboda galibin mutane talakawa ne, shi yasa Allah yake ba mu misali rayuwar gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A rayuwar yanzu ni dai ban san akwai gidan da yake fama ko ya fama da irin gidan abin da manzo Allah ya fama ba.
Gaskiya ne.
Malam Usman, ka taɓa sanin mutumin da aka yi wata 2 a gidan shi ba a hura wuta ba? In akwai a masallacin da daga hannun magani. A gidanka a ce wata 2, 60 days ba hura wuta ba, anya a wannan masallacin akwai? To a gidan manzon Allah haka ya faru. Dan Allah yana mana cewa idan wani abu na kwana ɗaya biyu ya same mu, mu yi haƙuri, wanda ya fi mu daraja, ya fi mu ɗaukaka, ya fi mu matsayi a wajen Allah sama da haka ya faru da shi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.